Danna subscribe, kana ka danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a dinga sanar da kai da zarar mun ɗora sabon shiri.
Bismillahir Rahmanir Rahim, da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai. Wace ce Jennifer? Kashi na 17. Fashewa ta da kuka tana rungume da Jannat da ita ma kukan take cikin muryar kuka ta ce, "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wa me yasa ba za a ba mu mu huta ba? Me muka yi musu? Wani irin laifi muka yi wa mutanen nan?" An bai kalle ta ransa ya ƙara ɓaci, ko kaɗan baya son abin da zai ɗaga wa mata shi hankali. Yana matuƙar ji da ita, ransa a jagula cikin ƙuna zuciya ya taɓe baki. Nabila, please ki daina ɗaga wa kanki hankali, na ɗauki babban shiri akan abokan gaba. Ba zan bari a yanzu su yi nasara a kaina ba. Ki daina kuka, ki kwantar da hankalinki. Kasa daina kukan ta yi saboda ta saba da jin rarrashin mijin nata, gani kawai take za a ƙara raba ta da 'ya'yanta. Sai da ya kalli da ya sa baki ta yi shiru, Jannat ta riko ta suka shiga cikin gida. Abba ya kalli Khalil ya furzar da huci, muryar shi a sanye ya ce, "Khalil ya zami?" Jinjina kai Khalil yayi. "Abba kada ka damu, mu haɗu gaba ɗayan mu dan na san ba mu kaɗai suka kira ba, za su kira kowa." A jiya zuciya Abba yi, shikenan Ubangiji Allah ya taimake mu, ya kare mu daga sharrin su. Khalil ya amsa da amin Abba. Jannat rungume da mahaifiyarta suka shiga cikin falo suka tadda Hajiyarmu da Hajiya Murja suna kuka. A rikice suke tambayar su Hajiya Murja, da kyar ta iya buɗe baki ta ce, "Wasu mutane ne suka kira mu ni da Hajiyarmu, wai za su kashe mu, za su kashe kowa." Lu Hajiya Nabila ta za ta faɗi dan wani mugun jini ne ya ɗauke ta. Da sauri Jannat ta riko ta haɗe da taimakon Hajiya Murja suka ajiye ta akan kujera tana fidda numfashi da kyar. Hajiyar mu ce ta dakata da kukan ta matso kusa da ita ta riko hannunta, murmushin dole ta yi. "Nabila, kada ki damu, ki kwantar da hankalinki, Allah ya fi su. Kin san bata karasa ba saboda sautin kukan Hindu da suka jiyo. Ta sauko da gudu, Sultana da bin bayanta, hannunta riƙe da waya. Ganin su da ta yi a falo sun yi cirko cirko yasa ta tsaya tana kallon su, idan tana zubar da hawaye. Sultana ce ta karaso jikin ummin da ta kwanta gefen kafaɗarta tana ajiyar zuciya na azaba. Dan zuciyarta tukuki kawai take. Hindu ma ta buɗe baki za ta yi magana, Hajiya Murja ta katse ta. Shh, ta girgiza mata kai. Kuka Hindu ta ƙara fashewa da shi tana kallon wayar hannunta. Sultana ta ce, "Umma baki san me ya faru ba. Wasu mutane ne suka kira ni suka kira Hindu kuma muna tare, sun ce dukkan mu za su kashe mu." Jinjina kai Hajiya Murja ta yi, "Mu ma sun kira mu, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un." Zaro ido Hindi ta yi, "Sun kira ku umma?" Daga mata kai ta yi tana share hawaye. Jagob Hindi ta zauna gefen Hajiya Murja haɗe da sakanta aka faɗarta. Hajiya Murja ta rungumo ta jikinta tana kuka tana magana. "Na rasa suwaye suke wahalar da mu haka, suwaye suke azabtar da rayuwar mu. Na yi imani kowaye azzalimi ne," ta ƙarasa da kuka. Zama suka yi cikin jimami, babu wanda yake iya rarrashin wani, kowanne zuciyar shi ƙuna take. Da yamma Alhaji Adamu ya tara su gaba ɗayansu har da su maman David da Amin Sultana, dan hasu ma sai da suka kira. Falon cike yake da jama'ar da abin ya shafa. Kowanne zuciyar shi tsoro ya ɗarsu. Dadi ne ya addu'a, sannan Alhaji Adamu ya fara magana cike da ƙwarin gwiwa, wanda kana ji ka san dauriya ce kawai yana son ya kwantar musu da hankali. "Alhamdulillah, kun ga na tara ku waje ɗaya. Duk na san kun san dalilin taruwar. Cikin mu nan kalilan ne ba su kira ba. Mun samu barazana daga wajen maƙiya akan cewa za su kashe mu." Guntun murmushi wanda ya fi kuka ciwo. "Na san dukan ku kuna cikin firgici. Kada kowa ya ɗaga hankalinsa, Allah yana tare da mu." Tunda ya fara magana Hajiya Nabila take zubar da hawaye cikin kuka tace, "Ina ma zan ga masu son kashe mata, na roki afuwa su yi haƙuri su ƙyale min ƴaƴana ni su kashe ni, su bar yaran nan su ji daɗin rayuwa, su yi rayuwa tare da mahaifinsu da kakansu." Cikin wani mugun yanayi da azabar bakin ciki Abba ya ce, "Ya isa Nabila, ni ya kamata a ce sun kashe sun bar kowa, sun bar min yara na su rayu da mahaifiyarsu, su ji daɗin uwa. Idan kika tafi kika bani da su an yi ba ai ba. Ni ya fi cancanta su kashe dan na san ko su waye dan ni suke yi, abokan gabata ne." Hannu ya sa ya rufe idan shi na jujjuya su. Cike da tausayinsu suke kallon su, jikin kowa ya ƙara mutuwa don wasu ma har sun fara zubar da hawaye. Dadi ne ya gyara murya don shi san barazana bata ɗaga mishi hankali ba. Maganganun Hajiya Nabila da Abba ne suka sanya yashi, suka tsama zuciyar shi. "Kada ku damu, bi iznillahi babu wanda zai mutu ya bar wani, dan babu ran da ya isa ya ɗauki rai sai in kwanan mutum ya ƙare. Dukkaninmu muna rayuwa ne ba tare da mun san yaushe kwanan mu zai ƙare ba, yaushe za mu koma ga mahaliccin mu. Na yi imani akan Allah shine mai kashewa da rayawa. Shi yake tsare da rayuwarmu don muna da kyakkyawar zuciya, ba mu kullaci kowa ba, muna zaune da kowa tsakani da Allah. Kuma muna addu'a, duk inda kyakkyawar addu'a take tana kare mutum daga kowane irin shari. Allah yana gani yana ji, shi zai kare mu." Khalil ne ya taɓe baki yana kallon abin tamkar shirme. "Dadi, ni fa wannan abin an yi ne kawai don a razana mu. Barazana ce kawai, babu abin da za su iya." Dadi ne ya kalle shi ya jinjina kai. "Khalil kenan, kai yaro ne. Abin da babba ya hango yaro ba zai taɓa hangensa ba. Ni na san dole maƙiya su yi kyakkyawan shiri akan mu, dan kuwa mun ɓata musu aikin da suka daɗe suna yi. Mutanen nan fa ba ƙananan hatsabibai ba ne, akwai aiki tukura a gaban mu." Ajiya zuciya Abba yi. Abu ne ya magana cikin mutuwar jiki dan su ban san kuma ba sai saƙon mutuwar da aka yi musu, sannan aka ba su labarin komai. "Ina ganin zama za mu yi waje ɗaya kafin a san yadda za a yi. Dole mu zauna a tare a waje ɗaya, hakan shi zai tauye koma waye dan zai ji shayin tunkaran mu." Da sauri Abba ya ce, "Tabbas wannan shawarar ta yi." Abba ya ci gaba da magana, "Idan muka rabu to sun samu damar bin mu suna kashewa ɗaya bayan ɗaya saboda mutanen nan manya-manyan 'yan ta'adda ne."
Dadi ya ce gaskiya ne abban Sultana, rabo mu kam tamkar ba su dama ne, haɗo mu waje da shi zai ruguza shirin su. Ni ina ga magwara da suka yi barazanar dan kamar sun ba mu sata amsa ne. Abba ya ce alhamdulillah, Allah ya ba mu mafita gaba ɗaya. A nan gidan za mu ci gaba da zama na ɗan wani lokaci. Dan yanzu kam za mu yi kyakkyawan bincike, za mu sa ido insha Allah za a dace. Idan kuma ya lafa sai kowa ya koma gidansa. Hajiya Murja ce ta yi magana tana zubar da hawaye. Abban Afra, ina ga fa sai an ƙaro security. Kamata ya ce tun daga farkon Lamido Crescent wajen Tarauni a zuba security har ƙarshen sa wajen Suleiman Crescent. Nan gidan ma a ƙaro wasu, can main house na ce da ta ci ma a zuba. Abba ya ce haka ne Murja, wannan shawarar ta yi. Zan kira ministan tsaro da kwamishina na 'yan sanda na nan Kano. Zan kira Janar Muhammad Kamal, Ubangiji Allah ya sa a yi sa'a. Allah ya taimake mu, ina fata duk kun amince da zama tare waje ɗaya cikin gidan nan. Babu wanda ya musa, dan sun tabbata a nan ɗin ne kawai za su samu kyakkyawan tsaro. Khalil ya yi addu'a sannan suka watse dan an kira sallah. Washe gari walimar da Cedi family suka shirya wanda aka zuba gagarumin tsaro, duk wanda zai shiga Cedi Estate sai an bincike shi. Duk da ba su yi gayyata ba, daga danginsa sai na Nabila, sai na Hajiya Murja, sai kuma abokan arziki. Manya-manyan mutane sun halarci wannan gagarumin walima don su taya Alhaji Adam bayyana 'ya'yansa da suka ɓace shekaru masu yawa. Kowa ka kalla yana cike da nishaɗi da farin ciki. Hajiya Murja ce ta rarraba musu lafaya mai shegiyar tsada wacce ta amsa sunanta lafaya. Tasu manyan brown ce da kwalliyar silba, su kuma su uku Jannat da Sultana da Hindu. Tasu blue ce mai ratsar da shegin kyau, tasu ta fita daban. Ta Sarbaya da Zahara da Jidda duk irin ta Hajiya Murja ce. Har su umman Jidda ma sai da aka ba su, wacce take cikin jin kunya da dana sanin abin da ta yi musu. Tun tana ɗare ɗare ta gaba wanda ya kula da ɗare ɗaren da take ta saki. Maimakon Hajiya Murja ta ɗauko don ta yi musu saboda a ce wata tana son kyawun ƴaƴanta ya fito don ta fi son su yi wa kowa kyau. Gwalagwalansu mai haɗin diamond wanda tun da aka haife su aka sai musu suna wajenta a aji. Kowace da harafin farkon sunanta su ta ɗauko ta ba su. Hajiya Nabila da Hajiya mu sun yi mamakin ganin shi, cike da murna suke kallon sarkar. Kwalliya sosai suke tamkar amare, kowace tana fidda sheki dal dal tamkar su ne diamond ɗin. Bayan sun gama shiryawa inda ana can kowa ya zuba ido yana son ganin tsala-tsalan 'yan matan guda uku don sun san dangin ce da dangin kyau ne. Kafin su tafi wajen taron daɗi ya tara su gaba ɗaya a babban falo. Suna shiga Khalil ya kalle su, kamannin su ya ƙara fitowa dan baka isa ka tantance su ba. Shi kam sai da ya gane Jannat ɗinsa tana zabga masa uban murmushi. Gaban sa ya faɗi da ya kalli kyakkyawar shigarta ya kuma tuno mazajen da ya gani dankara a wajen walimar, manyan masu kuɗi da 'ya'yansu. Wani azababban kishi ya je ya kama shi. Abba yana addu'a Allah ya maida su lafiya, hankalinta yana kar rikitaccen kallon da ya Khalil yake mata. Duk sai ta ji ba daɗi dan ta kamar ran shi a ɓace yake. Saboda taron jama'ar falon yasa ya silalo kusa da ita ya ja hannunta. Babu wanda ya kula da su sai Hajiya Murja. Murmushi ta taɓo Abba da ida ta nuna masa, shi ma murmushi ya girgiza kai. Kai tsaye ɓangaren shi da ita bin shi kawai take dan ta kasa tambayar shi dalilin sa. Ɗakin sai ya shigar da ita ya rufe, suka kalli juna. Da mamaki take tambayar sa ya kalli lafiya? Girgiza mata kai yana kallon lips ɗinta da ya sha uban jan baki yayi kyau, kamar a haka aka halicce su. Me ya faru ya Khalil? Ɓata rai yana kallon ta, ba za ki je taron nan ba. Zaro ido tai tana kallon sa, saboda me? Cikin tsawa ya ce haka ne niyya, ban baki izinin zuwa wajen ba. Rinsa ido ta ranta a matuƙar ɓace. Yana gama faɗa ya batta a nan ya fice yana ji a ransa ba zai taɓa barinta ta je wajen wannan taron mai maza da yawa ba, dan yana kishin a kalli kyawun matarsa da kyakkyawan kwalliyar da ta yi. Bayan daɗi ya gama addu'a suka tafi can, taro ya yi taro wajen ya ƙayati ya yi kyau ainin. Kowa ka kalla a wajen yana ji da kansa. Aka buɗe taro da addu'a da kuma labarin batansa a taƙaice da kuma labarin dawowarsu. Nan aka umarci su fito inda mai jawabin yake kowa ya gansu. Su kama hankalinsu na kan neman inda Jannat take, ba zo ba suka fito su biyu. Mai gabatarwa ya ce ina ɗayar? Hajiya Murja ta yi karab ta ce tana nan zuwa, tana wani uzuri ne a cikin gida. Dadi ne ya kira wayarta, tana ta uban kuka daga kiran daɗi, ta daga da muryar kuka. A rikice cikin tashin hankali daɗi yake tambayar ta dan ya ji sautin kukanta. Jannat kina lafiya? Menene? Share hawayen ta ce ba komai daɗi. Kina ina ana ta neman ki? Ba za ta iya yi masa ƙarya ba. Ya Khalil ne ya ce, ta ɗan yi shiru. A kubula daɗi ya ce me ya ce Khalil ɗin? Da kuka ta ce cewa yayi ba zan je ba. Dan ƙaramin tsaki daɗi, zancen banza kai. Ya kashe waya ya lalubo ta Khalil yana ɗagawa ya rufe shi da faɗa. Maza maza yanzu ka je ka ɗauko Jannat ka kawo ta nan, saboda su fa aka yi wannan taron. Ina jiran ka yanzu yanzu nan. Yana gama faɗan ya kashe wayar. Shiru ya Khalil ya jikinsa a sanye ya miƙe nufi cikin gidan ɓangaren sai nufa. Ya shiga ɗakinsa a zaune ya same ta ta haɗa kai da gwiwa. Zumbur ta miƙe tana kallon sa. Yanayin da ta ga ya shigo ne ya sa ta mararece, hawayen da ya rage a idon ta ya ƙarasa zubowa. Dan Allah ya kalli ka yi haƙuri, wallahi ban faɗa wa daɗi ka hana ni zuwa da wata manufa ba. Ba zan iya yi masa ƙarya ba ne. Kallon ta kawai yake tana zub da hawaye. Tausayin ta ya kama shi ya jinjina kai, lalle Jannat ɗinsa ta daban ce. Da wata ce fushi za ta yi da shi, amma ita haƙuri take ba shi. Haushin kansa ya kama sa, me yasa ma ya hana ta alhali tana da gudun ɓacin ransa? Me yasa yadda take son faranta masa shi ma ba zai yi ƙoƙarin faranta mata ba? Ƙarasuwa kusa da ita yi, still haƙurin take kuma bashi saboda ta ga bai yi magana ba. Kusa da ita ya tsaya numfashinsa na karo da juna. Da kire iya daga hannunsa don jikinsa nauyi ya masa. Ya sa hannun shi a wuyanta ya cire mata sarƙa, ya ɗauko hannunta ya cire mata awarwaro da zobuna. Kallon shi kawai take cike da mamakinsa. Ya ɗauko hankacif ya goge jan bakin da ke leɓanta tas, sannan ya goge eyebrow ɗinta. Sai da ya goge kwalle fuskarta tas, sannan ya ce je ki wanke fuskarki. Jikinta a sanye ta shiga toilet ta wanke fuskarta, ta fito, ya ɗauko wani hankacif ɗin na daban ya goge ruwan fuskarta. Ga mamakinsa sai ya ga kamar mata fi kyau babu makeup ɗin. Jinjina kai yayi. Ke ta daban ce. Ina jin kishin ki fita da wannan kwalle wasu mazan su ganki da ita. Na goge ma duk da hakan ina ganin kin yi kyau. Ya ɗan yi shiru yana tunani. Ki yi haƙuri, na san na ɓata miki rai. Ban yi hakan dan ranki ya ɓaci ba. Na yi ne saboda ba na son kowa ya san kyawun da matata take da shi. Ina tsananin son ki. San da nake miki ne yasa nake matuƙar kishin ki.
Idan ta ne ya cicciko da hawaye kamar za ta fashe da kuka, ta riko hannunsa. Ni ya kamata na baka haƙuri, dan na yi kuskure wajen nuna wasu kwalliyata, wanda hakan yake haramun tunda ni mata aure ce. Kai haƙuri ya Khalil, hidima ta sa ni na manta da hakan. Nagode da ka tunasar da ni. Ta karasa da kuka. No, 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 beauty na, kada ki kuka, ki haƙuri mu tafi a hakan. Ina mamakin yarinya karama da ke kin san haƙƙin aure. Ubangiji Allah ya miki albarka. Ta amsa da amin. Ya ji hannunta ta noke tana girgiza kai. Sororo yana kallanta. Menene beauty na? Fari ta da ido, tunda baka so ba inda zani. Murmushi ya kaɗan haɗa da manna mata kiss. Ina son ki Jannat, ki yi haƙuri miji. Ya ji hannun da suka fice daga ɗakin, ya buɗe mata mota ta shiga, ya shiga shi ma ya fice daga gidan. Suna isa wajen, Hajiya Murja ta ƙaraso wajensu da sauri, ta ja hannun Jannat suka je wajen da aka tanadar musu, ta zaunar da ita kusa da ƴan uwanta. Haka aka yi ta musu addu'o'i da kuma ba su kyaututtuka na gani na faɗa, sannan aka fara ciye-ciye. Hajiya Murja ita da Hajiya Nabila da Dadi da wani matashin saurayi suka yi wajen su. Matashin saurayin ne ya kura musu ido cikin fara'a da murna. Anti Murja, nuna min Hishma a cikin su. Allah na gode maka da ka dawo min da Hishma gida, alhamdulillah. Hinda ta turo baki dan ta san ita yake nema. Cikin fara'a Hajiya Murja ta ce lallai Hafiz, Hishma kawai, ga Afran nan da Jasar baka ambace su ba, sai ita kadai, wannan ai son kai ne. Murmushi yayi, na san duk gasu nan, ni dai ina son sake kallon fuskar Hishma ta rabona da ita shekara nawa. Abba, nuna min Hishma a cikin su. Da sauri Hajiya Murja ta ce abban Jannat kaka nuna mishi, yale shi ya nuna ta da kansa. Rike kansa yayi da hannu, oh Anti Murja, kina wahalar da ni, kuma na matsa na ganta. Anti Nabila, please nuna min ita. Tana murmushi Hajiya Nabila ta nuna Hindu, yanda ka matsa nuna maka ita ai gara ka ganta, kaga yanda Hishma ta koma. Zara ido yayi, wow, Hishma, ke ce kika zama haka? Alhamdulillah, abba kaga Hishma ko? Bata sanni ba. Please Anti Murja ki bata labari na. Kwantar da hankalinka Hafiz, zan bata labari sai mun koma gida. Idan shi ya kai kansa Sultana, ina Afra, ina Jasra? Murguɗa baki Sultana ta yi, ba su a nan. Dariya ya cikin wasa, to su waye? Jannat ce da Sultana. Rangwabar da kansa yi, to kannena kuna lafiya? Ya buna fuska Sultana ta yi, sai yanzu za kula mu, ba shi ma kawai ka sani ba. Dariya suka yi dukansu, Hajiya Murja ta ce sarkin kishi ai masa abuwa ya ruɗe ni da yawa. Baya ƙasa kuka dawo, na bashi mamaki ne bai san da dawo ku ba sai jiya da ya zo. Ya kalle su ya dage ka faɗa, sai mun koma gida zan sha labari ko Hishma. Ba ta rai ta yi, ni fa suna na Hindu. Kama bakin shi yayi, sorry Hindu ba zan koma bakin ji, amin afuwa. Ban san komai ba sai yanzu, bari na baku zuwa yau da daddare za mu haɗu, zaki fahimci ko ni waye a wajenki. Dadi ya ce ai yau ba mu da sakewa, Hishman Hafiz ta dawo. Yana magana suna tafiya hannun shi riƙe da na Hafiz din. Da gani ka san sun shaku da juna. Bayan an gama ciye-ciye aka yi addu'o'i akan Allah ya tsare su ya kuma tona asirin waɗanda suka sace su. Taro ya watse, kowa yana cike da murna da annashuwa. Bayan sun koma gida sun yi wanka, gajiya ta sauka, wai Jidda tana ta ringi, ta ki dagawa. Jannat ta kalle ta ta girgiza kai. Wai Anta Jidda me yasa ba za ki daga ba? Ya matsa fuskar Jiddan da ya haɗa da kashe wayan. Anta Jannat ko na daga takeici kama ni zai yi. Kun ɗauki abin ƙarami san ba ku san girman shi ba. Gaba ɗayan su kallanta suke. Zahra ta ce Anta Jidda ke kika mai da shi babban abu. Tun farko kin mai da shi mai girma. Jannat ta ce Anta Jidda me zai hana ki haɗa shi da sarkin iya tsari? Gaba ɗayan su kalli Jannat. Jannat ta kalli Sultan, waye kuma sarkin iya tsari? Sai da Jannat ta yi dariya sannan ta ce Mahbub mana. Dariya dukkan suka yi, Rubayya ta ce la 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 la, Anti Jannat kin kawo shawara. Dan Juma kam tabbas da ya Mahbub ya dace. Kun san shine da iya tsara magana musamman in ya gama ci. Dukkan su dariya suke har Jiddan. Wallahi kam haka ne Anti Jannat, zan haɗa su. Na san Mahbub bashi da wata matsala. Hajiya Murjiya ce ta shigo tana magana. Ni fa na rasa wace ce anti a cikin ku. Dukkan ku kowa sai na ji kuna kiran shi da anti. Wace ce antin ta gaske? Jannat da Sultana suka nuna Jidda, Jidda da Zahra da Rubayya suka nuna Jannat. Dariya dukkan su suka yi. Hajiya Murja ta ware ido, tsakanin Jannat da Jidda wace ce anti? Jidda ta ce Jannat ce anti, dan tana auren babban yayanmu. Kin ga Umma dole ita ce anti. Sultana ta ce Umma kin ga ita ce babban mu, tun farko kin ga dole mu ce mata anti. Rike baki Hajiya Murja ta yi. Kowa yana da gaskiya, dole ku dinga kiran junanku da anti. Ta kalli Hinda take kwance tana kallon su bata magana. Hindi ga Hafiz can ya damu sai ya ganki, na ce masa a'a kin gaji kuma dare yayi sai gobe. Ba ku san shi ba ko? Kai suka daga mata suna kallon ta. Kanina ne uwa ɗaya uba ɗaya. Lokacin da iyayenmu suka mutu riƙon shi ya dawo hannuna, dan shine autan mu. Da aka bani ke tun kina jinjira kullum kina hannunsa, yana son ki yana ji da ke, yana faɗa wa kowa ke ce matarsa in ya girma. Ya buna fuska Hindu ta yi haɗe da yaƙi. Bayan an sace ku kullum sai ya kuka akan yana son ganin Hishmarsa. Da kyar aka yi masa dabara aka ce an kai ki makarantar jarirai. Ta ƙarasa magana kamar za ta yi kuka. Sultana ta ce dole ya dame na son ganin ta, ashe matarsa zai gani. Ta ƙarasa magana da dariya ƙasa ƙasa. Hajiya Murja miƙewa ta yi, sannu Sultana ke dai kishi ke tun ɗazubi ce yana son ganin ki ba. Ta fice daga ɗakin. Rubayya ta ce oh Hindu da saurayi. Kwafa Hindu ta yi, ni ko na je ma ban san me zan ce masa ba, dan ni wallahi ban san abin da ake faɗa a wajen zance da namiji ba. Kwashewa suka yi da dariya, Sultana ce Anti Hindu, kada ki damu ga iyayen soyayya nan Anti Jannat za ta koya miki abin da ake faɗa. Girgiza kai Jannat ta yi, ke kika sani. Suna zaune a falo dukkan su hira suke sosai, hira walima yau haɗe da murna an gama lafiya. Ya Khalil sai raba ido yake yana kallon agogo, ko zai ga giftawarta, shiru shiru har kusan 10. Kasa jurewa ya miƙe zai je ɓangaren su. Hajiya Murja ta kalli Abba ta nuna masa da ido, ya kalli Khalil da yake gab da zai fara hawa stairs. Dadi ya kalle shi da mamaki ya ce Khalil, ina za ka haka dare yayi? Sosa kansa yake yana ina, dama ina so zan duba Jannat ne. Zaro ido Daɗi yayi, ka bari sai gobe dare yayi. Abba ya ce a'a ya je ganta, je ka Khalil. Juyawa ya cike da jin kunya ya hau sama. Momi ta ce oh yaran yanzu sai dai a bar su. Bayan sun gama tattaunawa suka tashi kowanne tafi ɓangaren sa. Bayan sati 2, Suna zaune a babban falo wanda suke zama idan za su yi magana dukansu. Dadi ya ce, "Alhamdulillah, yanzu dai hankali ya kwanta. Ina so zan yi magana akan hidimar Khalil da Jannat. Tunda an yi aure, gwara a yi bikin su tare a huta. Dama abin da ya sa ba a yi bikin ba tuntuni saboda ina son na bincike akan sanin iyayensu, kuma Allah cikin ikonsa ya sa aka dace." Abba ya ce, "Haka ne, ina ga tunda biki ne kawai nan da sati 2 ma yayi ko?" Ya faɗa yana kallon su Dadi da Abu. Dadi ya ce, "Yayi." Tunda suka fara magana ya Khalil yake jin daɗi sosai, dan dama ya matsi ya rasa yadda zai yi ne. Ya Haisam ne ce, "Dadi." Dadi ya kalle shi, "Ya dai Haisam?" Sun kuyar da kai cikin ina. Dama na ji baka ce ni da Sultana ba. Dariya Dadi yayi, Sultana kan ɓoye fuskar ta jikin Hajiya Murja. Momi ta ce, "Oh, ni Firdausi, yaran yanzu ba kunya bare kara, zamani kenan." Hajiya mu ta ce, "Zamani fa kam, in ya zo sai a zamance. Ai nan duk iyayensa ne, idan ya ji kunya musuwa zai faɗa wa damuwarsa." Girgiza kai Momi tai. Dadi ya ce, "Ina zan manta da magana aurenka da Sultana, bayan na san a ranar ne Ustaz Khalil zai cashe da rawa." Dariya suka yi suna kallon shi cike da rashin fahimta. Dadi ya ci gaba da magana. "In dai Sultana tana son ka Haisam, zan fi kowa farin ciki." Ware ido Haisam yayi, "Dadi, ka san fa tana sona." "Haba Haisam, me na tsorata? Idan ba ta yi ni ina yi, dan kyakkyawa kamar ka, a ni ina so." Suna dariya Hajiya Murja ta ce, "A kin masa tsufa Hajiyar mu, sai Sultana yake so, ita ma tana son shi." Abu ne yayi magana, "To in dai haka ne na sa ranar tarewar Khalil ayi gaba ɗaya." Daɗi ne sosai ya kama Haisam, ita kam Sultana sai ya kunshe fuska take jikin Hajiya Murja. Ammi ta ce, "Ikon Allah, yau Allah ya nuna min ranar da Sultana take jin kunya haɗa ido da ni." Yusuf ya zaro ido, "Wai ba sabon ba, yaya Mukarram ka manta? Ka ce Anti Sultana ba za ta riga ka aure ba, gashi za ta yi ta bakka." Ajiya zuciya Mukarram yayi, "Kada ka dami Yusuf, ka jira nan da sati 2 ka gani, ina nan akan magana ta ba zan janye ba." Abi ya ce, "Kai dai Mukarram akwai kishi." Ammi ta ce ya karata can da kishinsa, ita da nan da sati 2 ne, shi kuma ko budurwa ba shi da ita. Cike da burgewa suke kallon su, Hajiya Nabila ta ce, "Kada a matsawa ɗana, zai ba ku mamaki ko Mukarram." "Yau wa Ummi, bari na dawo kusa da ke, na sami mai tare min. Kullum Sultana suke tarewa, yau ni ma ga Ummi na ta shigan min." Suna dariya suna tsokanar juna, nan dai suka tsaye da magana har bikin Haisam da Sultana nan da sati 2 masu zuwa. Alhamdulillah, ku yi haƙuri 'yan tsakar gida. Gudun kan na kai ku irin wannan tsohon daren ya saka ni ce bari in haƙura iya haka. Mu haƙura da wannan abin da aka samu, mu kasance da ku a jibi inda zan kamo kashi na 18. Ku ci gaba da kasancewa da tashar tsakar gida, ku ci gaba da like da kuma na ra'ayoyinku, tambaya, cin gyara, ƙorafi ko yabawa. Haka zalika ku ci gaba da sharing a group group ɗinmu na WhatsApp da Facebook. Na gode da kasancewa ku a tashar tsakar gida.